Gama ganawa tsakanin shugaban hafsa hafsoshi na ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, da shugabannin gwamnatin ƙasar Iran. Ya kawo ziyara ne na tattaunawa akan zaman sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Ya je ƙasar Iran na kwana 3 yake ta tattaunawa. Ya tattauna da shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian, ya tattauna da shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran wato Muhammad Bakir Ghalibaf, ya tattauna da Muhammad Bakir Zulkadar, wanda yake shine sakataren majalisar tsaro na ƙasar Iran. Ya tattauna da Ali Abdullahi, wanda yake shine General Ali Abdullahi, shine jagoran rundunar sojin Iran na IRGC, da sauran dai shugabanni da wasu mashawartan shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Sayyid Mustapha Khamenei. Sun tattauna sosai akan yanayin da za a kawo ƙarshen rigimar Amurka da ƙasar Iran, wanda bayanan da ke fitowa ya samu nasarori sosai. Kuma yana isa Pakistan kwana ɗaya zai tafi Amurka don tattaunawa da shugabannin Amurka akan matsaya da za a samu zaman lafiya gaba ɗaya. Kuma a daidai lokacin da Iran ta rufe mashigan Hormuz sakamakon Amurka ta daƙile fitar da mai na ƙasar Iran. To, abubuwa dai suna canza, za mu ga me zai faru. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Rigima fa yana ƙara zafi tsakanin shugaba Trump na Amurka da shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wato Papa Roma Leo, bayan suka da rashin goyon bayan yaƙi da ƙasar Iran da Lebanon da ƙasar Venezuela da shugaban ɗariƙan Katolika na duniya Papa Roma Leo ya yi. Shugaban Amurka ya fito ya faffaɗi maganganu masu zafi akan Papa Roma Leo, har ya gori ya ce shi ne ma ya sa aka naɗa shi. Wanda Papa Roma Leo ya fito ya mai da martani akan gurɓatattun shugabanni masu kashe kuɗaɗe akan yaƙi kuma suna fakewa da addini da ƙarya, wanda Trump ɗin ya ƙara fitowa da mataimakin shi JD Vance suka zazzagi shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wanda Papa Roman ya ƙara fitowa a ƙasar Kamaru ya ƙara farfaɗan maganganu masu ɗumi sosai, masu zafi akan shugaban Amurka Donald Trump. To, yanzu dai ta kai ga shi shugaban Amurkan ya kira wasu jagorori na ɓangaren ma'aikatan harkokin cikin gida na Amurka, wanda sun janye wasu tallafofi da suke ba ma ƙungiyoyi na ƙungiyar Katolika na ƙasar Amurka da suka hada da Miami, Florida, da Iowa, da Kentucky, da wani yanki a jihar Texas, na manta sunan county ɗin. Akwai manya-manyan ƙungiyoyi na ƙungiyar na ɗariƙan Katolika da ake ba su kuɗaɗe, ana kula da marasa ƙarfi da harkokin lafiya da sauransu. To, wai fa Trump yana Krista kenan, amma yana janye tallafi, yana sa takunkumi akan ƙungiyar Katolika na duniya. To, ina ga sauran addinai da sauran mutane? Abubuwan fa yayi ɗumi ƙwarai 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 da gaske. Ita kuma fadan Papa Roma ta hana 'yan siyasa zuwa cocin su faffaɗi wasu maganganu na yaƙi na cin zarafi a duniya. Ya yi daidai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai.